Saniyan na biyu, na jan hankalin ƙasa da mutane a shagala da addu'a saboda halin da ake ciki, halin da duniya take ciki da halin da ƙasanmu take ciki. Halin da ƙasanmu take ciki tana buƙatan yawan istighfari. Tana buƙatan yawan istighfari, yawan istighfari. Wanda zai istighfari ya yawaita astaghfirullah ya Rasulallah. Wannan istighfarin a dawo da shi, a yi shi astaghfirullah ya Rasulallah. A dawo da wannan istighfarin za mu samu sauƙi. Ga mutane sun tunzura a ƙasa, wannan ya gaya wa wannan, wannan ya gaya wa wannan. To shin abin da za mu yi shine mafita? Abin da za a yi na zanga-zanga shine mafita? In ba shine mafita ba, Allah ya canza mana, ya ba mu mafita, don kar mu kutsa muna ganin za mu warke kuma mu samu karaya. To amma mu ɗaure wa kanmu, mu ɗaura kanmu a gaban Rabbul Izzati, mu ɗaura kanmu a gaban Manzo Allah, mu ɗaura kanmu da kuka da addu'a. Wannan addu'a da kuka shine zai ɗauke mana wa'innan bala'o'in har Allah ya nusantar da al'umma kai. Wannan shine. Ba ina cewa kar a yi zanga-zanga ba da kyau ba, haka nake faɗa ba, ba shine irin kalmata ba. A'a, mu nemi zaɓin Allah. Zaɓin Allah kuwa ko ta ko'ina kar rai ya ɓaci a faɗa cikin yadda mutum ya ga dama. A roƙi Allah in shi ne mafi alheri, kuma kar mutum ya tsaya akan hanya, ya tsaya a matsa da addu'a. Allah, wannan abun Allah zai iya dawo da hankalin shugabannin. Allah zai iya. In aka sa su a gaba, wani bai san ma yadda zai ba ne. A ɗimauce ke bai san inda zai kama ba. Idan Allah ya masa, ya wajahantar da shi, aka gane akwai wuta, to insha Allah za a gyara. Saboda haka ina fatan al'umma a dawo kan istighfari da duk addu'an da kowa ya iya, amma astaghfirullah yana da sauƙi, baya da nauyi. Astaghfirullah ya Rasulullah, saboda zatin Allah dan matsayin manzo Allah. Ina son duk wanda ya sami dama, duk kowace zawiya wanda za ta ji ta yarda, shawara ne, ba wai wani umarni ne wanda za a ce kai dole ba. A'a, mu ɗauke wa mutane bala'in da Allah ya ɗora musu. Shawara ne. Idan muka yi amfani da wannan, kowace zawiya a dinga samu 100,000 100 misali aƙalla. Kowace zawiya a ce an samu 100,000 misali. Astaghfirullah ya ladifu, astaghfirullah ya Rasulullah, astaghfirullah ya Rasulullah, astaghfirullah ya Rasulullah, astaghfirullah ya Rasulullah, astaghfirullah ya Rasulullah. Wannan a ɗaure abin a gaban manzala, wallahi tallahi da mu samu sauƙi, kuma za a samu mafita wallahi. Ba an shirya maganan kwana 20 ne da takwas ko da nawa ba, to wallahi zuwa lokacin in dai mun tsaya wallahi aka ba wa Allah kai, billahi lazimi Allah zai ba mu mafita. Abin da yake faruwa ba roƙon Allah ne, sai ana ganin kaman gaba da gaban zai fi sauƙi. To gaba da gaban kuma ba shine mafi sauƙi ba, domin wasu za su halaka ne, za a halakar da wasu ne, ba kuma halakan shine damuwa ba. A'a, in an halakan za a ci nasara, in an yi za a ci nasara. Wannan shine. Saboda haka muna neman ‘yan uwa a ba mu haɗin kai, kowace zawiya mu yi adadi haka, a raba, a ci gaba ana yi, kuma duk ko'ina kowaye ma ya yi ya taimake mu don zatin Allah. Wanda suke ƙasa, wanda ba sa ƙasanmu ma za su iya taimako mu, saboda ƙasanmu da ta kama da wuta. Muna neman Allah ya ba mu fire brigade ko na kashe wutan. To Allah ya mana haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu.